Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ina son in yi wannan bidiyon akan Dauda Kahutu Rarara. Abin da yasa nake so in yi wannan bidiyon shine ina so in sanar da dukkanin al'umma, daga jami'an 'yan sanda na farin kaya da jami'an 'yan sanda masu ɗaura ɗamara da dukkanin jami'an tsaro, akan irin abubuwan da yake yi na cin zarafin al'umma. Kaman Dino Melaye ya ce in yi waƙa a kan shi, naga har ya
Dino Melaye ya yi yunƙurin bawa duk wanda ya kamo Dauda Kahutu Rarara kuɗi kimanin naira miliyan 36, wanda ya ɗau alwashin cewa hakika Dauda Kahutu Rararan siyasan ya taɓo mace da wanda ba zai wanye lafiya ba. Duba da irin yanayin yadda Dauda Kahutu Rararan yake waƙoƙi na cin mutunci, wanda Dino Melayen ya ɗau alƙawarin cewa idan dai har waɗannan waƙoƙi da yake yi dai har ta zo kansa shi ma ya masa, to hakikanin gaskiya to jikinsa zai gaya masa. Wanda sai kuma wannan lokacin aka hango wata sabuwar waƙa ta Dauda Kahutu Rarara wanda take cin mutuncin Dino Melayen ne tsintsa a cikin waƙar, wanda Dino Melayen ya yi matuƙar fusata, wanda har ya fito ya nuna wa duniya cewa idan dai har an kawo mai Rarara inda yake kuma an hukunta shi, hakika akwai babban kaso wanda ya kamata a ce an wa mutumin duk da ya kawo Rararan. To kafin mu je cikin labarin, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawa don jin ya take kasancewa. Dino Melaye ya yi alkawari, haka zalika ya yi ƙudurin cin mutuncin Dauda Kahutu Rarara inda har ya fito ya mai waƙa kamar yadda yake yi wa sauran shugabanni waƙa yana zagin su, wanda kuma sai aka hango sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rararan wacce take cin mutuncin Dino Melayen, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka ga Dino Melayen ya samu nasarar sa maƙudan kuɗi wajen ganin cewa an kamo mai Dauda Kahutu Rararan, an kawo mai gabansa, ko kuma an kama shi an kai shi hukuma mafi kusa da inda aka kama shi din. Sai dai kuma wannan lamari ya bar baya da ƙura yayin da mutanen Dauda Kahutu Rararan suka fito suke ta maganganu a dangane da ganin yadda ake ƙoƙarin cin zarafin Rarara ɗin, wanda mutane da dama suke cewa ai hakan ba zai yiwu ba, shi ma Rarara yana da right ɗin da zai yi waƙa ya faɗa abin da mutum ya yi. Sai dai shi kuma Dino Melaye ya shafa wa idonsa toka, ya ce shi fa ban da shi, duba da cewa Rarara ɗin ya san irin waɗanda yake wa, amma shi idan dai har ya mai, to hakikanin gaskiya jikinsa sai ya gaya mai. Kuma yanzu ya yi mai ɗin, gashi kuma ana neman Dauda Kahutu Rararan. Ga dai bidiyon cigiyar Dauda Kahutu Rarara ɗin nan da kuma irin maƙudan kuɗin da aka sa da irin bayanin da ake a dangane da duk wanda ya kama Dauda Kahutu Rarara.
Daga jami'an 'yan sanda na farin kaya da jami'an 'yan sanda masu ɗaura ɗamara da dukkanin jami'an tsaro akan irin abubuwan da yake yi na cin zarafin al'umma. Kaman Dino Melaye ya ce in yi waƙa a kan shi, naga har ya bugo waƙar ta fara trending. Shi baya jin magana, ko an gaya mai magana an ce kar ya abu sai ya yi ko? To abin da yake faruwa shine ina mai tabbatar ma al'umma da cewa muna sanar da mutane da duk wanda yake da kusanci da shi ko yake da nesa da shi, mun sa zunzurutun kuɗi naira miliyan 30. Duk wanda ya kawo mana shi, wanda duk yake kusanci da shi ko ya kamo shi, ya tabbatar da cewa ya miƙa shi a jami'an 'yan sanda na kusa da caji ofis ɗin da yake, har sai mun zo mun same shi mun gabatar da shi a gaban kotu. Domin me? Muna son challenging da ke tsakaninmu da shi, shi bai da wani abun da zai iya yi ya ci abinci sai ya soki wani.
Wannan shine bidiyon cigiyar Dauda Kahutu Rarara a dangane da cin mutuncin da aka hango ya yi wa Dino Melayen, wanda Dino Melayen ya nuna hakan ba zai yiwu ba. Ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran.